'Yan yara, 'yan yara, 'yan yara, Yara manyan gobe.
Manyan gobe, manyan gobe, manyan gobe.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai take Manyan Gobe.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai taken Manyan Gobe.
Rabbana mahalicci, wahidin makaɗaici, Rabbi ga roƙona.
Allah Rabba.
Da dubu na sal'ati ga ɗa baban Fati mai Maka da Madina.
Manzan Allah.
Rabbi salansa tabi'ai da waliyai da tabi'i tabi'ina izuwa ranar gobe.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai taken Manyan Gobe.
Sallama na yogun al'umma, ku amsa mun, ga tunatarwa gun
Manyan gobe.
Yara yara, ku taso ku koyi halaye nasa Sayyidi Mamudin.
Manzan Allah.
Gaskiya da amana da haƙuri da karamci dukansu halaye ne na manzan Allah.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai taken Manyan Gobe.
Gwanin cika alkawari, sannan akwai alkunya gare shi, kwai sassauci.
Manzan Allah.
Mai ɗabi'un kirki.
Assalamu alaikum warahmatullah.
أصبحت يا سيدي، مرحبا بك يا سيدي.
Kaifa antum?
الحمد لله.
Masha Allah, shukura, ijlisu. Na ji kafin mu fara ya kamata in tambayi ɗaya daga cikin ku sunanta. Kiya sunanki?
Khadija Aliyu Umar.
Masha Allah, wai suna uku, ga ta Khadija, ga mahaifinta Aliyu, ga Umar. Duk ta tara sahabban manzan Allah ko? Sallallahu alaihi wasallama. To kin san wace ce Sayyida Khadija? To. Sayyida Khadija ɗaya ce daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda 11. Sayyida Khadija ita ce matar manzan Allah ta farko wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, yake ƙauna fiye da dukkanin matansa. Naji? Kuma Sayyida Khadija ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 40, manzan Allah yana da shekara 25. Kun ga tsakaninsu a lissafin shekara nawa ne? Guda shekara 15 ko? Sayyida Khadija ta yi wa fati manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 48. Gane? Ko kuma 50 da saɓanin maganganun malaman tarihi. Saboda haka ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon kusan shekara 25. Gane? Sayyida Khadija ita ce mahaifiyar duk 'ya'yan manzan Allah, banda guda ɗaya, Ibrahimul Mu'azzam, shi kaɗai shine ɗan Mariyatul Qibdiyya. Banda shi dukkaninsu 'ya'yan manzan Allah 'ya'yan Sayyida Khadija ne. Sayyida Khadija a cikin mata ita ta musamman ce, domin duk sanda manzan Allah yake cikin damuwa gurinta yake zuwa, yana zuwa kuma ya gaya mata damuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta warware wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin damuwoyinsa. Gane? Kuma Sayyida Khadija ta ba manzan Allah kariya da dukiyarta da lafiyarta da ƙarfinta. Idan mutanen Makka suka zo za su cuci manzan Allah, sai ta fito da dukiyarta sai ta ba manzan Allah kariya. Idan wasu suka zo za su cuci manzan Allah, sai baban Sayyidina Ali sai ba wa manzan Allah kariya. Shi yasa manzan Allah bai yi hijira daga Makka ya tafi Madina ba sai da Sayyida Khadija da baban Sayyidina Ali Abu Talibin suka yi wafati sannan yi hijira, saboda gudunmuwar da suka bashi. Shekara ɗaya suka yi rasu. Shi yasa manzan Allah yake kiran shekarar da Amul Huzni, shekarar baƙin ciki.
Manzon Allah ya ce kafin su yi wafati ba wani wanda yake cutar da ni saboda kima da darajarsu. An gane? Sai da Khadija lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kogon Hira, ya je kogo ya zauna, yana zaune a wannan kogon da aka turo masa annabta, mala'ika Jibril ya zo mar ya kawo masa saƙo, to gurin sai da Khadija a cikin wani irin yanayi. Yana zuwa ice sai da Khadija da ya ganta ya dinga ce mata zammiluni zammiluni, ki rufe ni, ki rufe ni, ki rufe ni, wani abu na gani mai ban tsoro. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sai da Khadija ta faɗa, ya faɗa mata haka, sai da Khadija ta ce manzo Allah hau cinyata. Ya hau cinyarsa, cinyar sai da Khadija ya zauna. Sai da Khadija ta ɗauko wani mayafi ta rufe manzon Allah da shi. Shi mayafin fa saboda manzon Allah ya ce zammiluni, wata ruwa ya dassiruni, shi kansa mayafin sai da ya albarka. Saboda haka Allah ya ambace shi alƙur'ani, ya ce ya ayyuhal muzammilu da ya ayyuhal mudathiru. Wani bargo ne, malamai sun ce guda ɗaya ne, wasu sun ce daban-daban yake. Amma sai da Khadija ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina son bargon nan ka ban mun shi in je har aljanna da shi. Da tewa fati da shi aka rufe ta saboda za ta tashi ranar alkiyama da wannan bargon kenan. Sai da Khadija Allah ya ƙara yadda gare ta, sai ta yi shiru, sai ta cire ɗan kwalin kanta, sai ta ce kana ganin wannan abin? Sai ya ce a'a. Sai ta mayar. Sai ta ce to wannan irin mala'ikan da Allah ya turo wa Annabi Musa ne kai ma Allah ya turo ma. Irin wannan mala'ikan ne kai ma Allah ya turo ma. Wallahi Allah ba zai wofantar da kai ba. In ji sai da aka je take gaya manzo Allah, saboda kana ɗaukan nauyin mutane, kana taimakon raunana, kana biya wa mutane bukatunsu. Ta yi ta faɗan ɗabi'un manzon Allah, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. Wannan abun ya saka sai da Khadija manzo Allah ta gaya mata, sai da Khadija ta dinga gaya manzo Allah, ta dinga rarrashin manzon Allah akan wannan. An gane ko? Kuma sai da Khadija tana daga cikin wanda mala'ika Jibril ma ya zo ya gaishe ta. Ana zaune manzo Allah ya zo ya ce wa mala'ika, ya ce wa annabi, ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce Allah yana gaishe ta. Idan baƙuwa ta zo manzo Allah sai a ga ya cire mayafi ya shimfiɗa. Aka ce wannan sai ta tafi, sai a ce ya Rasulullah wannan wace ce ka cire mayafinka ka shimfiɗa mata? Sai ce ƙawar Khadija ce. Ai lokacin kafin Khadija ta wafati tare ma muke zuwa mu zauna mu da ita, ta zo gidan. To sai ku ce idan Khadija ce ta zo ya za a yi kenan ko? Ƙawarta kawai an cire mata mayafi. To sai da Khadija tana son manzon Allah. Ke ma kin ji ko? Sai da Khadija mai kirki ce, mutuniyar kirki ce, baiwar Allah ce, mai taimako ce, mai haƙuri ce. Ke ma kina da haƙuri? Kaɗan kaɗan ko sosai? Sosai sosai? Da yawa? To ki ƙara haƙuri akan haƙurin da yake. Khadija mai haƙuri ce, kin ji ko? To Allah ya ba mu ikon kwaikwayonta.
‘Yan yara, ‘yan yara, ‘yan yara, yara manyan gobe.
Manyan gobe, manyan gobe, manyan gobe.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai take manyan gobe.
Barkanku da zuwa wannan shiri na manyan gobe. Wannan shiri na manyan gobe shiri ne da gidan talabijin na Gaskiya TV yake ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a kuma irin wannan lokaci. Dalilin kawo wannan shiri shine saboda ya zamana an faɗakar da ku da wata ɗabi'a mai kyau wacce za ku tashi a kanta. Gane? Ku tashi a kanta kuma yara da suke gida su ma su tashi a kanta, ya zama an kwaikwaya an riƙa don ya zama an sami kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawar ɗabi'a wacce za a riƙe ta tun daga nan duniya amfana da ita har izuwa ranar lahira. An ji ko? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da mu da ku duka Allah ya amfanar da mu da kyakkyawar ɗabi'ar da za mu ji da kuma kyakkyawan abin da za mu tattauna da mu da ku baki ɗaya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu yi magana akan wani muhimmin abu. An san menene? Alƙawari. Alƙawari. Kun san dai ko a Hausa ana cewa alƙawari me? Kaya ne ko? To in an ɗauke shi cika shi ake yi. Alƙawari wani muhimmin abu ne. Shi ne ake ce ma a Larabci al'ahadu. Al'ahad shi ne alƙawari. Mutum ya ƙulla magana da shi da wani. Idan suka ƙulla wannan maganar kuma yadda suka ajiye ta Ya yi ƙoƙarin cika wannan abin shine alƙawari. An gane? Misali yanzu sai in ce maka gobe za mu haɗu, za mu je guri kaza ƙarfe kaza, ya maka eh ma ni ma ya mun, to lalle lokacin nan in ya zo da ni da kai mu haɗu a wannan guri. An gane? Da shi alƙawari wani abu ne wanda yake mai mahimmanci kuma yake nuna cikar ɗan adam. Duk mutum da ba shi da alƙawari to ba cikakke ba ne, rabi ne. An gane? Ko wanda yake so ya zama rabin mutum?
A'a.
Ko dai akwai?
A'a.
To duk wanda baya cika alƙawari tun daga yin sunansa rabin mutum ko? Saboda mai cika alƙawari shine cikakken mutum wanda kowa zai ji yana son sa, kowa zai so yi mu'amala da shi. Kuma alƙawari amana ce ta imani, wanda ko baya cika alƙawari amana ce ta me? Ta munafunci ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yace alaman munafiki guda nawa ce? Guda uku ko? In yi zance sai ƙarya, idan yi alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa
sai ya ha'inci.
Saboda haka cikar mumini shine cika alƙawari. Karyewar mumini shine rashin cika alƙawari, ya zama bayi da cika alƙawari. Alƙawari abin tambaya ne. Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula ko? Allah ya ce ku cika alƙawari, shi alƙawari abin tambaya ne, abin tambaya ne. Allah sai ya tambayi mutum akan wannan. Wata rana wani mutumi ya alƙawari da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi alƙawari da zai zo gurin manzan Allah, ya ce manzan Allah ya jira shi a gurin zai zo. Saboda cika alƙawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya zauna a gurin nan sai da ya kwana uku yana zaman jiran mutumin. Ku ji fa, ya kwana uku yana jiransa. Bayan kwana uku sai mutumin ya tuna ya zo. Yana zuwa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wana ka tsananta min, ka gaji da ni a nan gurin, kwana na kaza saboda alkawarin da muka yi da kai ina zaune a nan gurin ina zaman jiranka. An ji ko? Saboda cika alkawari. Sai mu kalli rayuwarmu yau, muna cika alkawari ko ba ma yi? Idan ba ma cika alkawari to mun bar hanyar manzan Allah. Shi kuwa duk mutumin da ya bar hanyar manzan Allah ba ruwan Allah da shi ko? Tunda wa Allah ya aiko mana? Manzan Allah ko? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya turo shi kuma ya turo shi da kyawawan ɗabi'u ko? Yace ko mu kwaikwayi me? Ɗabi'unsa da halayensa ko? Kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya ce na turo muku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar ɗabi'a, ku kwaikwaye shi. Shi ko duk mutumin da manzan Allah ya cika alkawari ya ƙi cika alkawari ko wani abinsa daban, to ba ruwan Allah da shi. Allah ya ce wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilal mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda manzan Allah ya zo da abu ya ƙi wannan abin, Allah ya ce duk aikin da ya sai mu ɗauko mu haɗa masa a kansa, mu ɗora masa dakon kayansa, mu kai shi wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
To idan an ce alƙawari shine yanzu yadda muke rayuwa. Misali yanzu sai a ba mutum katin ɗaurin aure, ko a gayyace shi taro, ko a gayyace shi biki. Musamman yanzu kamar mata a gayyace su biki ko yini, maza a gayyace su ɗaurin aure ko wani taro ko? Sai a ce za a yi taron ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. Amma maimakon a zo wannan ƙarfe 10 sai ki ga sai an kai ƙarfe 11. To ya sunan wannan abin da aka yi? Rashin cika alkawari ko? Rashin cika alkawari ko kuma karya alkawari shine abin da aka yi. Ko kuma a gayyace ki taro a ce ga lokacin da za ki zo ki ƙi ki zo ki wannan, shine rashin cika alkawari. Ko kuma haka kurum wani izo ice maka dan Allah wane so nake ban da kuɗi, ina so ka bani naira kaza ko ka yi min wani taimako kaza, sai ka ce to ba komai ka zo gobe zan maka, kuma goben ka san ba za ka iya yi ba, ko kuma ka zo goben kuma ka ƙi ka yi.
To sunan wannan abin rashin me? Rashin cika alƙawari. Shi kuma rashin cika alƙawari yana daga cikin manya-manyan laifukan da suke kai mutum wutar jahannama. Yana daga cikin wanda suke kai mutane wutar jahannama. Kuma haka cika alƙawari yana daga cikin abin da yake kai mutane aljanna. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana gaya masa, yace akwai bawan da zan kai shi aljanna ba da yawan aikinsa na sallah ko na azumi ko na zakka ba. Zan kai shi aljanna ne da cika alƙawarinsa. Har sai an je lahira, Ubangiji ya ce masa shiga aljanna, sai ce ya Ubangiji, ban yi aiki mai yawa ba, da wacce rahama daga rahamominka ka sa na aljanna? Sai ya ce saboda na same ka mai gaya wa bayina magana baka canzawa. To da haka kar ku dinga raina aiki. An gane? Idan mutum zai yi aiki ko na laifi ko na alheri, iga ɗan kaɗan ne, ba a rainawa. Kar ka yi alkawari da mutum ka ƙi, ka ce wai to ai dan ɗan alkawari ne fa na ɗan yi guda ɗaya. Ba a yi. Yanzu nan sai ya halakar da mutum. Yanzu kuna so ku yi mu'amala da wanda baya cika alkawari?
A'a.
To kun ga kuma ku zama masu me?
Cika alƙawari.
Idan ba kwa cika alkawari, kuma ba za a so a yi me ba? Mu'amala da ku ba. Domin duk sanda ka zo gurin mutum za ka yi hulɗa da shi, wani a gefe sai ce ma kai wannan mutumin ai in yi magana 10 ma duk ba gaskiya ya faɗa ba, alƙawari. Kun ga an ce ba alƙawari, to kun ga ana nufin wannan mutumin ba cikakke ba ne ba kenan ko? Ba cikakke ba ne ba, haka ne? To wata rana Annabi Musa lokacin da zai yi munajati da Ubangiji, to a hanyar tafiyarsa sai wani mutumi ya ba shi saƙo, sai ya ce idan ka je ka tambayan min Allah a cikin duk ayyukan da ake yi masu kyawu, ya gayan wannan aiki ne Ubangiji yake so in riƙe shi in ina yinsa zai kuɓutar da ni a duniya a idon mutane, kuma a lahira ba zan ji kunya ba. An gane tambayar? Saƙo ya bashi da Annabi Musa ya je munajati da Ubangiji ko? Ya gane da Allah, shi yasa ake ce masa kalimullahi ko? Saboda ya zance da Allah. Yace ya gaya masa wannan aiki ne, ya tambayin masa Ubangiji wannan aiki ne idan ya yi shi zai tsira a duniya a idon mutane su gan shi mai kima, kuma in ya je lahira ya kuɓuta a gurin Allah. Shine tambayar. Annabi Musa ya gane da Ubangiji. Kenan sai Ubangiji maɗaukakin sarki, Annabi Musa ya tambayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji wannan aiki ne wannan? Sai ya ce ka gaya masa ina horansa da cika alƙawari, ina gargaɗinsa da horo ya zama mai cika alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawari da wata ƙabila ana ce mata Banu Quraiza, cewar su ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba. To idan manzon Allah ya ƙulla alƙawari da mutum, to manzon Allah baya kwance alƙawari, sai dai idan shi wannan mutumin shi ne ya kwance alƙawarin da kankin kansa. Kun gane? Ko manzon Allah in yi alƙawari da kai to zai cika maka shi, kuma in ya cika ma har sai ya maka ma alheri a cikin wannan. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da shi da Sayyidina Usmanu. Kun san Sayyidina Usmanu ɗan kasuwa ne ko? Yana daga cikin 'yan kasuwa a cikin garin Makka. Kuma da manzo Allah ya koma Madina yana cikin 'yan kasuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake son su, yake ji da su. Shi kenan sai wani sahabi daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, shine Abdurrahman ibn Auf. Ai ana jin sa ko? Ai ana jin Abdurrahman ibn Auf ko? Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Usmanu suka yi tafiya, sai suka haɗu da Abdurrahman ibn Auf a hanyar tafiyarsu. Shikenan suna cikin tafiya sai wani mutumi ya zo. Da ya zo sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa ya Rasulallahi, ina so ka yi min addu'a akan abu guda biyu. Sai ya ce ka yi min addu'a in zama kamar waɗannan a masu kuɗi. Kun ji ɗaya? Sannan sai ya ce ya Rasulullahi, ka yi min addu'a in zama mai cika alƙawari kamar kai. Shi kenan Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi sahabin, sai ya ce masa, me ya saka ka raba abin gida biyu? Me yasa duk baka ce in maka irin tasu ba, sai ka ce su in ma kaza ni in yi kaza? Sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulallahi, ni garinmu ba 'yan kasuwa, ko muna so mu zama masu kasuwancin da zai zame mana mai albarka. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya Rasulallahi, kai kuma a alkawari kake da shi fiye da irin nasu, in ka ɗauki nauyi to baka barinsa sai ka cika shi a gurbinsa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to bari in gaya maka abin da in ka yi shi Allah zai maka albarka, ko da nema addu'a a kasuwancinka zai albarka, shine ka zama mai alkawari a cikin abin da ka kulla da duk wanda ka kulla da shi. An gane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga hannu sai ya ce, Allah ga wani nan kai masa arziki irin na Usmanu da na Abdurrahmanu. Allah ka sanya shi ya zama mai cika alkawari ne irin na annabinka Annabi Muhammadu. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa addu'a a kai. Sai da ya zama yana cikin mutanen da idan za a ba da labari ɗan ƙabilar Hamdan ne. Sai da ya zama na duk ƙabilar Hamdan idan ana so a ba da labarin mutumin kirki sai an faɗe shi, saboda me? Saboda cika alkawarinsa. To kwaikwayon alkawarin ba nasa ba ne ba, na waye? Na manzan Allah ne ko? Kwaikwayaye daga irin cika alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana sai na Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana zaune tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wani mutum ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan sahabin Salamatu bin al-Akwa'i. Shikenan Salamatu bin al-Akwa'i sai ya zo gurin manzan Allah, sai ya ce, ya Rasulallahi, ina da buƙata a gurinka. Bukata ta ya Rasulallahi shine ka bani abin da zan saka a jikina, wata tufa ko wani mayafi daga cikin irin abin da ya taɓa jikinka, don nima ina so in samu albarkar wannan abin ya Rasulallahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Salamatu bin al-Akwa'i, ka je ka dawo ran kaza. Salamatu bin al-Akwa'i da manzo Allah ya faɗa masa bai dawo a ranar ba sai washe gari. Kafin ya dawo manzo Allah ya ɗauko abin ya ajiye a hannunsa, abin ya kwana sake kwana, sai da ya kwana biyu tsakanin zuwansa da shi, yana zuwa ko manzan Allah ya bashi, saboda cika alkawarin manzan Allah. Inda kana so tunda kai alkawari da mutum yau ya zo bai zo ba, ai gobe sai ka me, in bai zo ba sai ka ɗauke kayanka ko? Amma saboda alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka zo ya ce zai bayar, to ko yaushe aka dawo za a zo a samu wannan abin. Ina roƙon Allah ya sanya ku zo masu cika alkawari a cikin dukkanin ayyukanku, saboda alkawari abin tambaya ne a gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.
'Yan yara, 'yan yara, 'yan yara, Yara manyan gobe.
Manyan gobe, manyan gobe, manyan gobe.
Gaskiya TV ita ke faɗakarwa cikin shiri mai take manyan gobe.
Masha Allah, duk kun ji abin da muka tattauna akai ko? Kuma kun fahimta? Zan iya muku tambayoyi? To shi kenan. To bari in tambayi mutum uku. Bari in fara daga kanka. A cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sahabin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma alkawari zai bashi tufar da yake sa. Wannan sahabi ne? Masha Allah, takbir. A'a, adalla. Ashe dai ba a manta sunaye irin wannan masu nauyi. Adalla. To in ƙara wata? To kai bari in tambaye ka, tashi tsaye. Cire face mask ɗin, ya sunanka?
Almustapha Isa Yusuf.
Akwai wata ƙabila da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya alƙawari da ita kuma ta karya manzon Allah alƙawari. Wacce ƙabila ce?
Banu Quraiza.
Kai, takbir. A'a, sosai ko Banu Quraiza. A'a, alamu sawa. To sai in ƙara ɗaya? To bari in tambayi ta ƙarshen can. Ke tashi tsaye na ganki.
Yawa, cire mask ɗin. Ya sunanki?
Sadiya Yakubu Manduro.
Masha Allah, Sadiya. To, muke tambaya ke ma?
Eh.
Kowace iri? To, wannan annabi ne aka ba shi saƙo ya tambayi Ubangiji cewar wannan abu ne idan ya yi shi mutane za su kimanta shi, su mutunta shi, kuma Allah zai ƙaunace shi? Wannan annabi ne wannan.
Annabi Musa alaihi salam.
Masha Allah, takbir. To, Allah ya muku albarka baki ɗayanku. Ina gani saboda yanayi na lokaci za mu taƙaice wannan shirin a wannan lokaci na wannan shiri na Manyan Gobe, sai kuma in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora tare da wasu ɗaliban kamar yadda aka saba gabatarwa duk sati a kuma irin wannan lokaci a kuma wannan tasha ta Gaskiya TV. Muna roƙo Allah ya saka muku da alheri. Amma dai kafin mu tashi, ina gani a ɗan ba da ɗan abin motsa baki ko? Ko kuwa dai? Adalla. Ana so? A'a, adalla. To yana gani sai a taɓa ko? To kai da kai ka amsa tambaya ko baka amsa ba? To zo ka karɓa. A'a, adalla. To a taɓa. Sai kai ma ka amsa ko? To zo ka karɓa. Adalla, to bismillah. Adalla. To sai ke ma kin amsa ko? Adalla. Ai dukkanin kuma masu ƙoƙari ne ko? Kowa ma yana so ya sha ko? To in Allah yadda zan bayar, amma dai a dage da ƙoƙari. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya.
Gaɗa baban Fati mai Maka da Madina.